Cewa me yasa kake kuka? Ai za mu yi business da kai. Farko dai da a ce kai ɗan ƙato da gora ne. Muka kama ka. Suka ce ham ka zo ka ɓoye mana cewa ɗan ƙato, a ce ɗan ƙato da gora ne, ka zo ka ɓoye, muka tabbata cewa ɗan ƙato da gora ne. Suka ce to a yanda muka zo kanka ɗin nan, ba abin da za mu yi sai dai kashe ka za mu yi. Suka ce mu ba ma barin ɗan ƙato da gora. Nan take aka kinkime shi, aka sa wani yarinya ita ma Ruqayya, aka ɗauke ta, sai aka je aka ware wuri na musamman, ga su da bindigunsu sun jera a bayan su, aka ce yi bayani. Saboda ma sunan da suke kiran mu da shi ma wai sankamamu, sunan mu kenan mu da aka kama. Wannan shegun sankamamu, mu ne sankamamun. Shegu wari suke. In sun zo fa za su gyara mana ɗauri, suka kamar ɗaurin kamar bai musu yadda suke zo ba, sai ya ce shegu ba ka tunkari wurin su ba ma yan baro ba, duk wari suke.
To ai ba kwa wanka.
Ina wanka? Ba wanka. Fitsari in za ka yi sai a ce ka yi a jikinka ba.
Inna.
Aka zo aka ɗauko ita wannan mai jigidan, aka zo aka tunkare shi Eh, aka tunkare shi da ita gadan gadan yana tsugune.
da ita.
Aka ce suka ɗana ta, suka ce in ne haka shi wancan wanda ban daga take, in ne haka ne haka guda da harshashi nawa ne zai riga fita? Yace guda huɗu ne zai riga fita.
A lokaci
A lokacin guda huɗu ne zai fita a lokaci ɗaya. Sai suka ce in ne haka kuma fa? Sai ce uku uku ne zai riga fita. Yace in ya haka fa biyu ne zai fita. Ya dawo da ita har ɗaya zai riga fita. To daga ɗayan sai ya ɗana ta, sai ya ɗora ta a goshin, sai ya ce ai wannan kalmar cewa ba za a samu miliyan 100 nan ba, Wallahi da ya sa kan bindiga ya dinga buga mar a goshi, sai da ya fasa mar goshi, saboda wai ya ce ba za a samu miliyan 100 ba.
ba.
Kidnappers din ne suka kira shi wannan ban Allah. To su kuma na ganin information suka samu daga wajen informer.
Kai, wannan informer Allah ya mana tsari da shi.
Amin. AK-47, AK-49, launcher, dukkan rocket ɗin, dukkan harbo jirgi, duk gasu nan a wurin. Sannan mai jigida gashi na a inda suke ɗaure mu, ina ganin sun jera mai jigida ta kai wajen guda shida a wurin. Na ga miki fa, duk wani wanda kika gan shi da AK-47 ko AK-49, to yana da katuwar jaka a wuyansa, duk harshashi ne a ciki. Sai aka ce kawai abin da za a kwance wa'annan shegun mutanen san kamamman nan, a kwance su.
A madubin Afirka.
Da ya harbo musu guda ɗaya, ya tira, yana dira na mu mun ga lokacin da mutanen suka yi sama suka dawo. To ko lokacin da suka dawo, mu dai mun tarka ɗaya bayan Allah nan ma sun dawo ne a mace. To ya ta gangaro ba daidai ba, da ta gangaro ba daidai ba sai ƙafar ta ya ƙare.
Ayya.
Da ƙafar ta ya ƙare a cikin daren, ta ce Alhaji, na ce aka yi Maryam? Ta ce na karye fa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi, kin karye? Na ce Maryam, kin san wannan mutanen za su zo sai mu gari ya waye ɗin nan za mu ji a jikin mu.
Akwai matsala.
Abu ɗaya ne za mu yi miki Maryam, gaskiya mu za mu tafi ne.